To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, wani harin makami mai linzami da Isra'ila ta kaddama akan wani wurin da ake aikin jin kai a zirin Gaza ya kashe mutane 19, in ji ma'aikatar kiwon lafiya a Gaza. Rasha ta harbo jiragen sama 144 marasa matuƙa da Ukraine ta harba a cikin dare a wasu wurare daban-daban a yankuna a faɗin ƙasar Rasha. Kanin sakataren harkokin wajen Burtaniya David Lammy ya amshi bakoncin takwararsa na Amurka Antony Blinken domin tattaunawa akan batutuwa da suka hada da batun yaƙi a Ukraine da ma Gaza.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an kammala wani taron harkokin zaman lafiya na kwanaki 2 da hukumomin jamhuriyar Nijar suka shirya da nufin lalubo hanyoyin magance matsalolin tsaro da suka addabi yankunan ƙasar. Wasu mata da suka halarci taron sun tofa albarkacin bakinsu.
Mata su ne suka yi shan matsala bisa ga tsaro, amma muna da irin gudunmawa da za mu ba da bisa ga tsaro da ma a sami zaman lahiya.
Hajiya Rabi Sula kenan, shugabar wata ƙungiyar mata a Agadez. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji hira da Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto akan tasirin muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa yayin da 'yan takarar shugaban Amurka Kamala Harris da Donald Trump za su fafata a muhawara a yau Talata. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Noma Tushen Arziki, wanda ya ci gaba da tattaunawa akan shirin tanadin abinci na gwamnatin tarayyar Najeriya. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. Ma'aikatar kiwon lafiya a Gaza ta faɗa a yau Talata cewa wani harin makami mai linzami da Isra'ila ta kaddamar akan wani wurin da ake aikin jin kai a zirin Gaza ya kashe akalla mutane 19, kane jikata wasu 60. Ma'aikatar ta ce har yanzu ma'aikatan ceto ba su iya isa ga wasu da lamarin ya ritsa da su ba, waɗanda suka makale ƙarƙashin yashi da buraguzai. Adadin mutanen da suka mutu ya ragu akan sanarwar farko da rundunar Civil Defense ta bayar cewa mutane 40 ne suka mutu a harin. Ma'aikatar sojin Isra'ila ta musunta wancan adadin mai yawa yayin da take zargin Hamas da gudanar da ayyukanta a wuraren ayyukan jin kan. A jiya Talata ne babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yake faɗa cewa majalisar ta ba da ta yin taimakawa duk wani wato duk wani wata yarjejeniyar tsagaita wuta da ake so a cimma domin kawo ƙarshen yaƙi da ake yi a Gaza, amma babu bai yiwuwa wani ya yi tunanin cewa hukumar da ke kula da harkokin duniya baki ɗaya za ta shiga a wannan yanki kai tsaye ko kuma ta tura rundunar zaman lafiya. Ma'aikatar sojin Rasha ta faɗa a yau Talata cewa ta harbo jiragen sama 144 marasa matuka da Ukraine ta harba a cikin dare a wasu hare-hare da ta kai a kan yankuna da dama a faɗin Rasha. Rundunar tsaron saman sun kakkabo jiragen marasa matuka 20 a yankin Moscow, inda gwamna Andrei Vorobyov ya ce jiragen sun lalata wasu gine-gine da ma gidajen jama'a a Lyubertsy da kuma Ramenskoye. Harin ya kashe akalla mutum guda kane jikata wasu guda uku, in ji wato Vorobyov a wani saƙon Telegram da ya kafe. An gudanar da babban aikin ne a yankin Bryansk da ke kan iyakar Rasha da Ukraine, amma jama'ai sun ce babu abin da ya lalace ko kuma rashin rai da aka samu bayan harbe jiragen sama marasa matuƙa 72. Harin na baya-baya da Rasha ta kai a Ukraine ta yi amfani da jirage marasa matuƙa inda ta auna babban birnin ƙasar Kiev, wanda Rasha ta yi ta mata wato hadarin bama-bamai babu kakkautawa a cikin wannan wata. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya amshi bakoncin takwaransa na Amurka Antony Blinken domin wata tattaunawa a yau Talata a London akan batutuwa da dama, har da batun yaƙi da ake yi a Ukraine da ma Gaza. Jama'an na Amurka da Birtaniya za su kuma mai da hankali akan hulɗarsu da wasu batutuwa da suka shafi yankin Indo-Pacific a yayin da ake fama da yaƙe-yaƙe da rashin tsaro a faɗin duniya. Yana da matuƙar muhimmanci a daidaita ƙasashen duniya, Lammy yana faɗa a wata sanarwa kafin ganawar ta yau Talata.
Da yammacin yau Talata ne Blinken zai gana da Firaministan Birtaniya Keir Starmer, wanda jam'iyyarsa ta dawo akan karagar mulki a cikin watan Yuli, karin farko a cikin shekaru 14. A ranar Juma'a ne kuma aka shirya Starmer ɗin zai gana da shugaban Amurka Joe Biden a nan Washington.
To kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A 'yan kwanakin nan an fuskanci hare-haren 'yan bindiga a kan hanyoyi a yankin iyakar Nijar da Libya. Mafari kenan da gwamnatin Nijar ta kira wani taron kwanaki 2 na masu ruwa da tsaki da suka hada da jami'an tsaro da wakilan al'umma da kuma ƙungiyoyin matasa da na mata don lalubo hanyoyin tunkarar matsalar. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A wani mataki na neman zaman lafiya a arewacin Nijar da ma ƙasar baki ɗaya, hukumomi a Nijar suka gudanar da wani taron zaman lafiya na kwanaki 2 a yankin Ingil da ke cikin jihar Agadez domin tattaunawa a fannoni da dama, musamman irin gudunmawar da mahalarta taron za su bayar wajen shawo kan matsalar tsaro da ake fuskanta a wasu yankuna da dama na Nijar. Agali Atte yana daga cikin waɗanda suka shirya taron, ya bayyana fatan ganin su yi aiki tare da mahalarta taron domin magance matsalar tsaro a tsakanin su.
Shi kwanciyar hankali yanda muke so mu ya zamanto kowa yanda muka kire shi ya taso har ya zo, ya zamanto message da muka bashi ya ɗauke shi da muhimmanci, ya tafi da shi, shi ma ya kai shi wurin makwabtan shi, ya kai shi wurin 'yan gidan shi, ya kai shi wurin talakawan shi, ya gaya musu mina ne kwanciyar hankali. Ya kamata a ce mun kai wurin da za mu gane yau mina ne kwanciyar hankali, mina ne rashin kwanciyar hankali. Don kwanciyar hankali shine kasa. Kwanciyar hankali ya fi komi na duniya ga. In kana da shi za ka gani abu na rayuwa duka suna maka amfani. In baka da shi sai ka gani komi gare ka, sai ka gani baka jin daɗin shi. Kun san nan muna alaka da wasu ƙasashe wanda suna cikin tashin hankali. To wannan infiltration, mutanen nan da cikin paske shi tashin hankali ana yin shi, akwai wanda suke shigowa ta hanya talakawa suka yi gudu cikin yaƙi, akwai wanda kuma suke shigo ta ƙarƙashin su da mugun niyya. Shine muka ce to lokaci ya kai na mu tashi da kanmu.
Jagororin al'umma da suka halarci taron irin su Zo da Muhammad sun ɗauki alkawura na kawo nasu taimako domin a shawo kan matsalar.
Abin da muka riƙe cikin shi, an kwatanta ma mutane su kama jikinsu, ya zamanto su gina zaman lahiya da kuma zamantakewa, saboda in babu zaman lahiya babu kwanciyar hankali, babu ci gaba. Ci gaban kasa dole sai da kwanciyar hankali. Kuma ya zamanto talakawa su kama ma hukuma, zamanto kuma hukuma su ma su saurari talakawa, su saurari kukan talakawa in suka zo gare su. In kuma mutum ya gani abu wanda yake bai dace ba cikin al'umma, ya kamata ya je ya faɗi.
Ƙungiyoyin mata a nasu ɓangare sun halarci wannan taro ne da nufin gwadawa jama'a cewa sha'anin tsaro magana ce da ta shafi kowa, kuma su ma mata suna da irin gudunmawar da za su bayar domin kawo ƙarshen matsalar. Hajiya Rabisule, shugabar wata ƙungiyar mata a Agadas.
Mata su ne suka yi shan matsala bisa ga tsaro, amma muna da irin gudunmawa da za mu ba da bisa ga tsaro. Mun ga harkokin yanzu duka dai na duniya sai a hankali bisa ga tsaro. Mata sun fi shan wahala, amma mu ma muna son mu ba da gudunmawar mu bisa ga tsaro da ma a sami zaman lahiya.
Taron dai ya gama dukkan masu ruwa da tsaki da jami'an tsaro da wakilan al'umma da ƙungiyoyin mata da matasa. A ƙarshe dai mahalarta taron sun rubuta wasu shawarwarin da za su gabatar ma hukumomi wanda suke ganin idan ayi aiki da su za a iya kawo ƙarshen matsalar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Hamid Mahmud. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Amurka ta shirya ta kaddamar da wata tattaunawa akan tattalin arziki da gwamnatin riko ta Bangladesh a wannan mako da zai hada da shugaban ƙasar Muhammad Yunus, a cewar jaridar Financial Times a yau Talata. An rantsar da gwamnatin a ƙarƙashin jagorancin mutumin da ya samu kyautar gwarzon zaman lafiya ta Nobel a watan da ya gabata da zammar shirya zaɓe a ƙasar ta kudancin Asiya bayan hamɓarar da Prime Minister Sheikh Hasina, biyo bayan wata gagaruman zanga-zanga a kan adadin ɗaukar aiki na gwamnati.
Amurka ta yi imani idan aka gudanar da sauye-sauye da suka dace, Bangladesh za ta iya magance kalubalolin tattalin arziki da take fama da su, kana ta kafa tubalin ci gaba da samun bunƙasa da ma ƙarin nasarori, in ji Brent Nema, mataimakin sakataren bitar malin Amurka mai kula da batun kuɗaɗen ƙasa da ƙasa, yana faɗa wa jaridar. Ana sa ran wata tawagar jami'ai daga ma'aikatun bitar mali da kuma harkokin ƙasashen waje da mata cinikayya ta Amurka za su tattauna akan manufofin kuɗi na Bangladesh, in ji jaridar. A ƙarshe, ma'aikatan ceto suna gaggawar kwashe dubban mutane daga mummunan ambaliyar ruwa a yau Talata sakamakon mahaukaciyar guguwar Yagi da ta afkawa arewacin Vietnam ta kashe mutane 63, kana wasu 40 suka ɓace. Guguwar ta Yagi ta afku ne a ranar Asabar, inda iskar ta ke kadawa kilomita 149 a cikin sa'a guda, lamarin da ya sa ta zama gagarumar guguwar da ta afkawa arewacin Vietnam a cikin shekaru 30, a cewar masana yanayi. Guguwar ta karya gadoji, ta kware rufin gine-gine da lalata masana'antu, kana ta haddasa ambaliya da kuma zaftarewar ƙasa. Hukumomi sun ba da kashedin ambaliya da zaftarewar ƙasar a unguwanni 429 a cikin larduna 17 arewa na arewacin ƙasar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A daren yau Talata ne 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris da Donald Trump za su fafata a muhawara a karon farko ta gidan talabijin ɗin ABC, inda Amurkawa da ma sauran ƙasashen duniya za su zuba ido su ga yadda za ta kaya. To ko menene tasirin muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓukan Amurka? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Na'am, na farko da ke san ita duniya kanta tana nan tana kallo saboda sha'anin demokuraɗiyya ce. Al'umma ce wadda yake tana karatu tana rubutu, masu ya karatu da rubutu suna suke da rinjaye, don haka sun dogara abin da 'yan takara za su faɗa musu tana da tasiri ƙwarai, tana iya canza sakamako. Idan kun tuna wannan da aka fara yi tsakanin shugaban ƙasa mai ci yanzu da kuma tsohon shugaban ƙasa mai takara, ita ta ƙara jawo hankalin 'yan Democrats cewa su yi ƙoƙari su sake lale.
Shugaba Joe Biden kenan da tsohon shugaban ƙasa Trump.
Rashin taɓuka abin da suke son shi taɓuka da suka gani suka ga cewa akwai matsala. Wannan shi ya nuna irin tasiri wannan muhawara take da ita.
To Farfesa, me kake sa ran gani a wannan muhawarar da za a yi yau?
To babu shakka shi tsohon shugaban ƙasa shari'o'i sun yi mishi yawa so da yawa. Kuma babu shakka ina sa ran hari za ta kai hari ga wannan ƙwarai da gaske, saboda wuri ne inda ya zamanta kowa yana da ya samu galaba akan dan uwa ne. Za ta taɓa wannan. Za ta taɓa irin abubuwan da suka faru na rashin hankuri.
Kamar waɗanne abubuwa kenan na rashin haƙuri?
Wani abubuwa ne irin waɗanda suke rashin hankuri yasa a lokacin da ya takara shekara 4 da suka wuce ya faɗi zaɓe, ya ce bai yarda da cewa ya faɗi ba. Wanda Amerika na ganin kamar wannan tarzoma da an ka yi akwai irin amincewa ce ga tarzoma, ko da bai hito ga hili ya amince ba. Sannan kalamai da yake ta yi ko a hali yanzu wajen yi kuwa zaɓe yana nuna kamar in ya sha kayi ba zai yarda ba. To demokuraɗiyya kuma ba ta ɗauka wannan, kuma Amerikawa ba su son su ga shugaban ƙasa wanda ke takara sai yana iya ci yana iya faɗuwa ya fara nuna cewa dole sai ya ci.
To shi kuma fa wani hari ake sa ran zai kai wa ita Harris ɗin?
Shi kuma za shi iyakacin gwargwado shi yi ƙoƙari shi alakanta ta da shugaban ƙasa Joe Biden da ke nan a halin yanzu, irin halin da ake ciki zai ƙoƙari shi alakanta ta. Zai ƙoƙari shi alakanta ta da sha'ani da ya shafi dokoki irin da suka shafi sha'anin baki da tattalin arziki, da ma ita shina ganin cewa tana da laushi ga abin da ya shafi baki, shi kuma shina da tsauri, yana ƙoƙarin ya iza cewa wannan za ta buɗe bododinku domin baki su shigo Su taya ku ya ɗan abincin da ba isa duniya ya yi ba. Duk waɗannan abubuwa sha'ani na siyasa ne.
To me za ka ce game da irin wannan muhawarar ta 'yan takarar shugaban ƙasa da ake? Na san ƙasashen mu ma sukan kwatanta wani abu mai kamar haka. Kana gani idan aka dage aka yi muhawarar kamar yadda ake yin ta a nan Amurka, zai yi tasiri sosai akan masu kaɗa kuri'a?
Zai yi tasiri, amma kaɗan ne zai tasiri, domin a ƙasashenmu yan ana ta kaiwa ka ta hulla. Mutanen da yake suna kukuwa da sha'anin tattalin arziki, abin da sun kaci ba su fai iya tsayawa akwatin talabijin ba su ga me ke faruwa, sannan mutum nawa ke jin harshe wanda ake amfani da shi na Turanci.
To ga waɗanda suke da damar ganin muhawarar ko kuma sauraron muhawarar, kana gani hakan zai yi tasiri a kan su masu kaɗa kuri'a?
Ya kamata a ce ya yi tasiri, amma kada ki manta ƙasa irin tamu ta Najeriya, 'yan boko sun cusa ma kansu da mutane akan ƙabilanci. In dai naka ne, ɗan ƙabila ka ne, ko da ya taho wajen muhawara bai yi abin kware ba, in dai ɗan ƙabila ka ne, kana ganin cewa kai dai kana goyon baya ne, saboda in ya kai za ku yi ƙoƙari hizan 'yan ƙabila ku sun samu abubuwa, kamar watan ƙasar ba ta kowa da kowa ba ce. Wannan shi ya yi tasiri a siyasar mu ta Najeriya, kuma shi ne ke kawo mana ja baya. Da a ce 'yan bokun da suka waye suka san abin da annan za su dubi ɗan takara fi sabilillahi bisa ga abin da yake iyawa. Da wani ɗan takara ko an ce mai shi hito shi to wajen muhawara, kai da kanka ka san ya san ba shi da baki ko ba shi iya tuna ko ba zai hito ba, amma kuma iri ne kake gani an ce maka ya ci zaɓe.